A 'yan kwanakin baya bayan nan wani sabon saɓani ne ke tasowa a kafofin sada zumunta na zamani tsakanin magoya bayan Bazoum Muhammad da sojoji suka hambare da kuma masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, inda suke nuna wa juna yatsa dangane da cin amana, yayin da wasu ke zargin haɗa baki da sojojin ƙasar wajen kifar da gwamnatin. Sanin Muhammadu, ɗaya daga cikin masu goyon bayan Bazoum Muhammad, na cewa.
Lokacin da magoya bayan shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad suka lura da cewa da ko shakka babu Isuhu Muhammadu shi ke da alhaki da hannu dumu-dumu a wannan juyin mulkin da aka yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad. Tun daga wannan lokaci muka ɗauki ɗamara da aniya lalle lalle sai mun shaida ma duniya da 'yan ƙasa cewa da wannan mutumin shi ne ke bayan wannan abu. Ne magoya bayan shi na cewa ba shi ba ne. Mun ka gane cewa da ko shakka babu shi ke da alhaki na wannan juyin mulki, kuma shi ne matsala da ummal qaba'isan.
To sai dai ga Alhaji Jafar Abdu Dubai, daga cikin masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, ya ce idan za a yi maganar cin amana to kamata ya yi su yi waiwaye adon tafiya.
Abin da yake ba mu mamaki, an hamɓarar da Muhammad Bazoum, amma mutanen da aka da Muhammad Bazoum da suka duk sai sun ka ɗauki laifi kuma sai sun ka ɗora akan Muhammadu Yusuf, kuma jam'iyyar shi ce fa an kai ma juyin mulki. Ai babu wanda ya samun matsala a cikin abin da ya faru a Nijar kamar Muhammadu Yusuf. Al'ummar Nijar suna zargin shi, ai shi ne ya kawo musu Muhammad Bazoum, kuma wallahi haka nan ne shi ya kawo shi. Shi ne yasa sun ka daure sun ka kuma zaɓi Muhammad Bazoum. To yanzu har akwai daga cikin magoya bayan Muhammad Bazoum wai da suke cewa wai Isuhu shi yake amana Bazoum. A kimiyyance, a aunawa kuma, kasan dai akwai rashin tunani da rashin iya siyasa.
A wannan sabon rikicin da ke zaman irin shi na biyu tun bayan juyin mulkin da aka yi, zarge-zarge ne ke tasowa. To amma ga Sanin Muhammadu lamarin ya wuce zargi domin sun tattara hujjoji.
Na farko na ɗaya, tun wanda an kai juyin mulkin wannan bai taɓa kiran iyalan shi Bazoum ba na shi musu alhini. Kowa yana ganin shi kai shi kawo tsakanin ƙasashen waje, tsakanin cikin gida, lalle lalle ganin cewa da sai ya taimaka ma wannan gwamnati ta Cani. Kowa ya gani tarbe tarben da aka yi ma Cani a cikin gida Nijar lokacin da ya tayi rangadi. Kowa ya gani makusantan shi ne su ne ke taya suna tsare-tsare da su da 'yan kasuwa suke tsare-tsaren tarban shi Cani. Ba ya taɓa ma nuna cewa da wai abun yana mai ciwo ba cewa da ana garkuwa da aminu shi da shekara 30 kuma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. A Birmani ma an yi kudeta ya yi kwanda ne, balle a yi kudeta a ce an yi shi a ƙasar ka, kuma an yi shi ma jam'iyyar ka, kuma aminin ka na shekara 30, kana zama kana cewa kai wai democrat ne.
Ya zuwa yanzu dai a zahiri babu wasu hujjoji da ke ga ɓangarorin guda biyu. Ko da yake ga Jafar Abdu Dubai, su kam sun gama tattara hujjojin kare nasu gwanin.
Ai hujjoji wanda muke da su bayyana suke, waɗanda muke ce musu mutanen Bazoum so suka yi a sa Nijar gaba ɗaya cikin rikici saboda shi Bazoum a yi mai juyin mulki. Ai kira suke yi suna cewa a zo a logaye Nijar, in baka manta ba Isu Mamman. To wannan abun ne ya zamo musu matsala da Muhammadu Issoufou bai sa an ka shiga cikin rikici mai yawa ba. Su magoya bayan Bazoum ai akwai wanda sun ka kafa tawaye sun ka ce in ba sake shi ba ma misali su za su ɗauki. To Muhammadu zai sa kanshi a cikin irin wannan shirme na rashin ilimi. A ina ka taɓa ganin wannan, malam Isu Mamman?
A yanayin da ake ciki dai a halin yanzu babu wata jam'iyya mai magana da yayun siyasa bayan da sojojin suka soke su. To dama dai tun a gabanin siyasa a ƙasar wannan alakar ta ɗauko asalinta ne a wata ƙungiyar abokantaka da suke yi sama da shekaru 30 a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, kamun su mayar da ita jam'iyyar siyasa. To ko hakan na nufin ko da sojojin sun ɗage harancin aiki ga jam'iyyoyin siyasa, ɓangarorin guda biyu ba za su sake ga maciji ba? Nuruddin Ibrahim malamin koyar da zamantakewa ne a wata tsangaya ta nan Tawa na cewa.
To har yanzu dai zaman da ake bisa ga dai yanda lamura suke tahiya, ba a iya cewa kama ko da siyasa ta dawo a ce za a samu rashin jituwa tsakanin shi hamɓarar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da Issoufou Mahamadou tsohon shugaban ƙasa. Amma baraka ta samu tsakanin magoya bayan su. To da yake ta harka ta siyasa ko harka ta duniya, duk da yanda an samu baraka, in dai ana tare wata rana tana yiwuwa a samu jituwa.
A yanayin da matakin zarge-zargen junan ya kai, sanin gaibu sai lillahi, yayin da sauran 'yan ƙasar suka zura ido, ma'ana kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.